Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'ar musulmi. Ina so in yi taƙaitaccen jan kunne zuwa ga 'yan uwanmu almajirai da malamai waɗanda suke a Najeriya. A gaskiya waɗansu daga cikinku malamai a Najeriya ko wasu almajirai kuna yin katsalanda, kuna yawan katsalanda a cikin sha'anin da bai shafe ku ba. Ba daidai ba ne malami ya siffanta da siffar abun da baya da sani game da shi ya zo ya ba da labarinsa. Ba daidai ba ne. Yau Nijar, duk wani wanda ba ɗan Nijar ba da yake ganin yana son mu, yana son ƙasarmu Nijar, wallahi mun fi shi son kawunanmu, mun fi son ƙasarmu. Duk wani wanda ba ɗan Nijar ba, wani maƙwabci da yake ganin yana mana kishin wannan ƙasa tamu, yana kishin al'ummar Nijar, wallahi mun fi shi kishin kawunanmu, kuma mun fi shi kishin ƙasarmu. In ma wani imani ne yake da shi mai nuna soyayya son juna, muna ganin mu ma kwatankwacin muna da irin wannan wanda ya nuna mana mu so junanmu. To dan me muke ganin don Allah ba mu taɓa ganin wani malami ba ɗan Nijar yana katsalanda a cikin sha'anin abin da ya shafi hukuma ko iko na Najeriya ko ya ci zarafinsu? Amma muna gani da dama waɗanda sunan malantaka su yi katsalanda a cikin sha'anin Nijar. Eske a tsari na musulunci ya dace wannan ma? Ballantana a tsari ma na ɓangaren sauran dokoki na ƙasashe daban-daban. Ya dace? Yanzu akwai wani malami da ina girmama shi, ina ganin mutum ne mai ƙoƙarin nasiha. Amma abin da ban ji daɗi ba, a Najeriya yake. Na ga ya yi katsalanda a cikin sha'anin Nijar da 'yan Nijar. Wanda ban ga wani malami daga cikin malaman Najeriya ba wanda ya irin wannan. Sauran malamai, Allah ya saka mana alkhairi, daga Najeriya addu'a suka yi mana. Ashe duk wani masoyin mu 'yan Nijar, duk wani mai son Nijar da 'yan Nijar, malami ne ko ba malami ba ne, a matsayin shi ba ɗan Nijar ba, ba abin da ya dace da ya mana illa addu'a ta 'yan uwantaka. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba a iya dawo da komai abin da Allah bai dawo da shi ba. Kuma ma sha Allahu kana lam yakun, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Kuma Allah shine mu'ti kuma shine mani. Abin da duk Allah ya ba da ba wanda ya hana sa, duk kuma abin da Allah hana ba wanda ya bayar da shi. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Mun halicci komai, in ji Allah, tare da kaddara, da lokaci ya sa abu ya kasance. Yanzu wannan kaga malami kamar dai bai imani da kaddara ba. Kasancewar duk inda zaka jin baƙin ciki da haushin abun da ya faru a Nijar, mun hika mu da 'yan ƙasa. Mun hika. Kai dai ɗan Najeriya ne, malamin ɗan Najeriya ne. Sannan kuma ba ɗan siyasar Nijar ba, mu 'yan siyasa ne, malamai ne, muna da matsayi uku. En tant que citoyen, sannan kuma prédicateur, sannan kuma ainihin wato politicien. Matsayi uku gare mu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan in za a yi magana ma mu muke da 'yancin mu yi magana a matsayin mu malaman ƙasa, 'yan ƙasa, sannan masu wa'azi. Ko tun kun ɗauki Nijar ba malamai ne kawai, kowa su yi mana katsalandan, amma hatta a cikin sha'aninmu, vie privée kinmu da kuma tsarin rayuwarmu, ba ku bar mu da abin da ya faru ba. Muna fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya sa wannan shine alkhairi tun da ya riga ya faru. Kai malami, in ka yi wani abu, ka mai da wannan abu kai ya kasance, yi mana. In akwai abu da za ka yi, ka hana abu ya kasance. Amma wasu magunguna wanda ba su da daɗi, kaga sai ka haɗa kanun 'yan ƙasanmu, a yi ta rikici. Wasu jama'a su mara maka, wayansu kuma su jaye maka. Bai yi daidai ba. In dai tsakaninka da Allah dan son al'ummar ƙasar Nijar kai, kawai sai ka mai da al'amarin Allah. Ka ce al'ummar Nijar ku rungumi ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara. Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ko ka mance da wannan aya ne? Wa'lam anna ma yusibuka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Ka sani duk abun da ainihin ya kasance wato ba zai samun ka ba, dama kurin ka zashi ba zai same ka ba. Duk abun da ka ga lalle lalle ya same ka, haka Allah kaddara, ba sai ya same ka. Shi ko abun da zai kurin ka ba zai same ka ba. To menene dan Allah malami da ka san wannan ka karanta kuma kana karantar da mutane, yau sai ka zo ka haɗa mana al'umma ta Nijar a cikin rikici? A kana magana bisa ga abun da baka da ilimi gare shi, wa taquluna ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azimun. Ai kuna daga cikin mutanen Allah yake zargi. Ku bar zai haka nan malamai, ku tsaya matsayin ku na malamai masu wa'azi. A ƙasar ka ne, ɓangaren abin da siyasar ƙasar ka, a matsayin ka ɗan ƙasa kana da 'yanci kai magana. Amma al'amarin wata ƙasa, Ku daina yin katsalandan, kamar ku ɗauke mu mu dolaye ne, ba mu san komai ba, mu iya magana ba, ba ma gani yadda al'amuran suke tafiya a matsayin mu na 'yan ƙasa. Ba daidai ba ne. Wannan malami, na ga wasu yara sun taga suna ci ma zarafi, ban ji daɗi ba. Ban ma so in yi magana ba. Mu 'yan ƙasa ne, citoyen prédicateur, sannan kuma me? Sannan kuma wani ɓangare ko wani ɓangare politicien. Amma ba za mu ɗauka abun da za mu runguma ƙasar mu, ƙasar mu ci. Sai mu koma mai aiki da ɓangaren zaman mu 'yan ƙasa. Gaba ɗayan mu mu haɗu, mu rungumi ƙaddara, haka Allah zaɓa muna. Ba yau aka fara irin wannan juyin mulki ba. Ina ganin Najeriya ba a taɓa juyin mulki ba ko? Shi yasa wannan malami ya tako yana irin wannan magunguna. Ba a taɓa ba ne? Ba a irin wannan magunguna na haɗa kan al'umma, ka harzuka su, ka sa su tashi, su ta kashe-kashe, su ta ƙone-ƙone. Ba daidai ba ne, ba malamtaka ba ce wannan. Ni ban so yi maka magana ba, na ga yara suna ci ma zarafi, suna aza hotonka suna ci maka zarafi. Ban ji daɗi ba. Ka daina kaɓa a cikin wannan sha'anin. Ba daidai ba ne. Duka baka san al'amari in Allah ya hukunta ya barca. Na ji kuma lokacin da Bazoum ya wata magana ya ce zai yanke hulɗar alaƙa tsakanin Faransa kaza kaza, ita duk wannan baka san gaibi ba, duk ba shi ba ne. Wallahi duk ba shi ba ne. Allah ɗaya san menene dalilin wannan. Duka ba shi ba ne. Tsakaninka da Allah kana da tabbacin ba zato ne kake ba. In tazunnu illa zannan, ba komai kai illa zato. Wa ya gaya maka wannan shine cause, c'est là la cause? Ha? Wa ya gaya maka shine dalilin ya kawo ainihin juyin mulki? Ba ka sani ba. Amma kuma wai ka ɗauki wancan shine cause, shine sabab. Amma abin da su kuwa wa'annan suka yi magana sojoji bai garda da shi ka ƙaryata. Ka zama adali a nan? Allah subhanahu wa ta'ala ce abun za ku yi adalci. Walau kana za qurba. I'dilu, ku yi adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. To me wannan? An yi adalci? Kai ba ka tsaya ka zauna akan tabul ba, ga wannan, ga wannan, ka tattauna da su ka gani cewa kai wane kai ne baka da gaskiya, wane kai kana da gaskiya. Haka kawai daga nesa daga Najeriya kai malami kai hukunci a ƙasar mu ba daidai ba ne. Ya kamata irin wannan malamai, malaman su na can Najeriya su taka musu birki. Ko duk kun ɗauki mu Niger a matsayin majahilai ne? Ha? Ba makaranta? Ai kun san da Niger ana karatu. Kuma kuna sani nawa ne ɗalibai suka yi takharruji a nan jami'a Islamiyya sai 'yan Najeriya? Nawa ne suka yi takharruji shekaru aru aru? Kuma sannan jami'o'i nawa ne a nan a Niger? A? Me yasa kuke mana irin wannan? Ba daidai ba ne. Ko a fannin siyasa ba za ka yi magana ba malami, saboda ba siyasar Najeriya ba ce. Bari mu 'yan ƙasa, en tant que politicien, citoyen, prédicateur, prêcheur, bar mu yi magana. Don me ne kuke maka katsalandan? Ba daidai ba ne. Allah ya saka ma ɗan uwa da na ji Asadus Sunna yana bayani, yana addu'a a taimaka mai Nijar da 'yan ƙasar Nijar addu'a. Haka ake so malami, amma kai katsalandan ka ga dan almajirai suna ma kabbara Allahu akbar, shikenan kawai. Dama matsalar da ake fama da ita, malami da ya tashi ga almajirai a gabansa ya fara magana sai ya rude. Komai yawo ya faɗa sai a ce Allahu akbar. Su ko ka san mafi yawa supporter ne. An gane ko? Masu supporter kin mutum mafi yawa masu ruɗa shi ne, masu hauda shi ne. Ka kabbaran da ake wani malami ai mai kabbara kamar ana zuga shi ne. Shi kenan ya yi ta hauda faɗa abin da ya gana mafaɗa har ya wuce gona da iri. Allah ya sa wannan nasiha ta zo zuwa ga wannan malami. Ba daidai ba ne abin da kai mana a cikin Nijar, ƙasar mu Nijar. Bari 'yan Nijar su yi magana akan abin da suke ganin shine maslaha, kuma sannan a yi addu'a. Saboda duk abin da za a ce a yi ta zage-zage, daga zage-zage sai faɗa, sai ɗaukan makamai. Tun da harzuka suna kai, ka harzuka mana 'yan ƙasa. Eh, me kake nuhi? Ka kasa mana ƙasa kashi biyu ko? Tun da soji su riga sun hau, mi mun ka yi? Kuma ka ce ƙarya suke. Duk abin da suka ba da abin nan cewa wannan shine a manufarsu, ka ce ƙarya ne. Abubuwa da ka ce ka saurara, ƙarya ne waɗannan abubuwa. Ka ji tsoron Allah. Yanzu kai ne za ka mana hukunci a ƙasarmu? Mu da 'yan ƙasa ba mu ƙaryata ba, yanzu kai ne ka yi sanin halin ƙasarmu. Yanzu a matsayina en tant que ɗan ƙasa, wanda ina ganin aƙalla ko bai yi komai a matsayina na karatu na addini yau, aƙalla ina da shekarar tun 1991. Ili sai ga da na fara karatu, ba wai karatu na abun nan ba, ba wai na haddace Alƙur'ani ko na sabke Alƙur'ani ba, na sabke Alƙur'ani tun ina ƙasa ga shekara 16. Magana da nake maka, in fara karatu bisa ga fahimtar sunna ƙarƙashin jagorancin malamin mu Sheikh Umar Sani Tambar rahimahullah, Allah ji kansa rahama, tun 91. Ita lissahi yau. Duk kuma shekaru na na wa'azi su a shekaru na karatu. Shekarun da na yi wa'annan ina karatu su a shekarun da'awa. Yanzu har yanzu ba mu san komai ba.
Wa'insu su taso suna da aurkin nan, wa'insu kafin ma a aihe su shekarunmu na karatu sun laƙumu, sun haɗiye shekaru sun haifuwa, amma su suke nuna su nuna mu duniya suka san komai. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ya samu gyara, kuma Allah ya sa wannan sako ya isa zuwa ga wajen wannan malami.